To fa, da ƙarshe dai an ɗaure wato agola, ma'ana ɗan gidan Baba Ɗan Audu. Tun bayan yacca Baba Ɗan Audu yake zarginsa da wanda shi ne nan wanda ya ɗauke masa kuɗi, inda ya faɗa wa mahaifiyarsa kan cewa shi fa bai yarda da wannan agola ɗan nata ba, domin don haka shi fa sai dai ya kai shi hukuma. Hakan ne sa wato Baba Ɗan Audu ya ɗauki ƙafa zuwa ga gurin hukumar 'yan sanda, inda ya kai musu rahoton, sannan kuma suka zo da mota suka ɗauke wato ɗan nasa. Sai dai ko bayan yacca aka kai shi police station, inda ake karanta masa tuhumar da ake zarginsa a kai kan cewa ya sace wa Baba Ɗan Audu kuɗinsa a ɗakinsa, wanda kuɗin ya kai kimanin naira miliyan 2. Hakan ne sa wato Baba Ɗan Audu ya ce shi fa sam ba zai yadda ba, haƙiƙa sai an dawo masa da kuɗi, domin a yanzu Abba Galadima fa ya riga da ya fara gano halayensa. Da a ce bai gano halinsa ba, kaga da wannan alƙawarin da ya masa a baya sai ya sa rai da kuɗin fa za su iya dawowa, za a iya bashi kuɗin da ya fi wannan, ma'ana motar da ta fi wacce ya siyar. Dama Baba Ɗan Audu son zuciyarsa ne yasa ya je ya sai da waccan motar, ya ce an sace waccan, inda ya kira wato Raba Gardama yake faɗa masa kan cewa an sace masa waccan motar. Hakan ne sa Raba Gardama kafin wato al'amarin ya faru da wato Sumayya, ya ce ya masa alƙawarin kan cewa zai siya masa mota, sannan zai aiko da kuɗi a basa. Hakan ne sa Baba Ɗan Audu ko bayan yacca ya je zuwa ga masarautar su wato Raba Gardama, inda ganin kan cewa fa yana ganin halin da wato Raba Gardama yake ciki, a nan ne ya fara tunawa Raba Gardama kan cewa fa wato akwai alƙawarin da ya masa a baya wanda ya kamata ya cika. Sai dai wato Raba Gardama duk da cewar ya gano wannan alƙawari ya yi wa Baba Ɗan Audu, inda da ƙarshe sai da ya bari Baba Ɗan Audu ya masa bayani filla-filla, sannan kuma Raba Gardama daga ƙarshe ya faɗa masa kan cewa ya ba shi mamaki, sannan bai taɓa tunanin a yacce yake cikin wannan halin har wani zai iya tambayarsa kan cewa akan abin duniya yana so dai ba sa ba, inda da ƙarshe ya ce masa wannan alƙawari da ni maka na riga da na soke shi, domin na ga idan har ba soke wannan alƙawari ne ba, bai zama lallai ka rabu da ni ba in sha iska ta duniya. Sai dai idan muka koma ɓangaren agola, bayan an gama karanto masa tuhumar da ake zarginsa da shi, inda ya musanta ya ce shi sam bai ɗau wannan kuɗi ba, inda ya faɗa wa 'yan sanda kan cewa shi lokacin da aka ɗau wannan kuɗi ma, to shi fa baya cikin wannan gida, yana majalisar su kuma suna hira, ma'ana majalisar su ta matasa, kuma mahaifiyarsa ma shaida ce game da wannan tafiyar da ya yi. Sai dai an cewa Baba Ɗan Audu a yanzu fa ba shi da wata shaida illa mahaifiyarsa, ya kamata da ya zo da mahaifiyarsa domin a tambaye ta menene maƙasudin wani al'amari. Sai dai Baba Ɗan Audu ya ce shi fa sam ba zai yadda a kira mahaifiyar wato agola ba, domin ya riga da ya faɗa musu kan cewa ai ɗanta ne ba ɗansa ba ne, kuma bakinsa ɗaya, komai ma na iya faruwa, za ta iya ce masa ma ya ɗauke kuɗin, domin ganin yadda ita kaɗai ce ta san inda na ajiye kuɗin. Kuma na san ai ba suna suke ba, domin ta san ba ni ne mahaifinsa ba. Za ta iya rufa masa asiri ma ta faɗi kan cewa ita lokacin ma da suka fita tare ma suka fita. Don haka ni kawai ofisa, abin da kawai za a yi a bincike shi, in ma ya kamata a dake shi, a dake shi domin da ya fito da kuɗi. Sai dai ofisa ya ce wannan al'amari ba na duka ba ne, tunda zargi ne ake zarginsa, zargi ne wannan kes ɗin ba tabbatarwa aka yi ba, sai dai mu bi shi a hankula har Allah ya sa ya fito da wannan kuɗi. Idan ko bai fito da wannan kuɗi ba, za mu cike takarda mu tura ku kotu domin kotu ta san abin da za ta yi masa game da wannan zargi da kake, domin kai ne mahaifinsa a yanzu. Sai dai Baba Ɗan Audu ya ce shi sam fa ba wani buƙatar hukuncin kotu yake ba ko don a ɗaure wato agola, shi kawai burinsa a fito mai da kuɗinsa, in ya so koma me za a yi masa sai a yi masa. Sai dai wato DPO ya faɗa masa kan cewa fa shi fa a yanzu ba shi da abin da zai masa illa kaci kawai ya bari a bi abin a hankula har Allah ya sa wato gaskiyar wannan al'amari ta fito. Sai dai idan muka koma ɓangaren wato Baba Rabe, har yanzu dai Bintalo na so ta faɗa wa mahaifinta Baba Rabe ga fa agola ya zo gidan nan kuma ya mata kyauta ta bajinta, inda take so da ta faɗa masa. Sai dai mahaifiyarta ta daƙile ta, inda ta faɗa mata kan cewa muddin ko ta je ta faɗa masa al'amari ya dawo baya, babu ruwanta, kuma za ta ce bata san sanda ma ya shigo gidan ba. Don haka wanda ma ta kama bakinta ta shiru. Kuna tare da Duniyar Shiri TV, tashar da take kawo muku zafafan shirye-shirye, kama daga Garwashi, Labari Na, Jamilun Jiddan, Zafin Nema. Ku ci gaba da danna mata subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin ganin shirin da zarar mun ɗora. Kada ta yi amanta a bayyana mana ra'ayinku game da wannan shiri da muka baku na wannan hamshakiyar tasha, ko kuma mu ce muku na wannan hamshakin shiri na Labari Na. Ku bayyana mana ra'ayinku a comment section, mun gode.